Mangal Alhaji Dahiru Barau, opérateur économique, pour votre contribution active au renforcement des relations économiques et sociales entre la République du Niger et la République fédérale du Nigeria. Au nom de la République, nous vous faisons commandeur dans l'ordre du mérite du Niger.
Wato galar ban girma ita ma ta wanda shugaban ƙasa ta bada ta ga Alhaji Dahiru Mangal Barau.
To, alhamdulillah, gaskiya yau rana ce ta farin ciki gare ni, ganin yadda nima masoyina kuma wanda nake ƙauna yake ƙaunata, Allah ya ba shi dama ya kyautata ma mutane tun daga ƙasarsu har ya zuwa wannan ƙasa ta Nijar. Kuma Allah ya sa gwamnatin Nijar ta lura da irin abubuwan alherin da yake yi, ta yadda ta ba shi wannan kyauta ta girmamawa. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Yau shekara da shekaru kusan wannan kamfani shi ke jigilar dukkan mahajjatanmu na Nijar. Kenan ba ƙaramin taimako ba ne yake ma dukkan ilahirin musulmin ƙasanmu don samun dama cika babban rukuni na addinin Musulunci.
Kamar yadda muka sani, ba da daɗewa ba ƙasar shi Najeriya, shugaban ƙasar mu ya bashi irin wannan lambar yabo. Kuma ita wannan lambar yabo da aka bashi a Najeriya da wadda aka bashi yau a ƙasar Nijar, Alhaji Dahiru ya cancanci wannan lambar yabo domin ya taimaka wurin haɓaka ko kuma ya ba da gudunmawa, ba ƙaramar gudunmawa ba, wurin tattalin arzikin ƙasar mu Najeriya da Nijar. Kowa ya sani irin masana'antu da ya yi da yake yi. Yana da kamfanin jiragen sama wanda yau a Najeriya dai yana gaba da kowa. Kuma kowa ya san irin ma'aikata da ke ƙarƙashinsa for long da daɗewa a wajen aikin hulɗar sufuri na motoci. Sannan kuma a kwana-kwanan nan ga abubuwan da ya sa a gaba na kamfanin shinkafa a Katsina wanda zai taimaka ma tattalin arzikin jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Ga wancan gagarumin aiki na siminti, kamfanin siminti da ake yi a Kogi State. To, dukkan irin wannan abubuwa su ne Allah Ubangiji Subhanahu Wa Ta'ala ya ba shi dama kuma ya sa ya yi nasara, har gwamnatocinmu na gida Najeriya da kuma na ƙasar Nijar so ga irin gudunmuwar da ya bada, ya ga so ga ya cancanci abu.
Ban san ma yadda zan gwada farin cikin na ba, saboda ai wannan farin cikin shi yasa na taso tun daga Maraɗi har na zo don in tabbatar da farin ciki na kuma a yi gabana.
Kamar yadda kuka zo wannan ƙasa ta Nijar, ma muka zo, mai girma shugaban ƙasarsu ya ba mu wannan takarda ta yabo. Su ma sakamakon kwamiti da suka nada da kuma zumuncin da ke akwai long time da dadewa da kuma mutunci da ke akwai tsakaninmu da wannan ƙasai, suka ga ya dace su ba mu wannan babban lamba ta yabo. To, ba abin da za mu ce sai mu Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya kawo mu wannan rana aka tabbatar mu da wannan takarda ta yabo. Mun gode ma Allah, kuma mun gode ma shugabannin wannan ƙasa da kuma shugabannin ƙasanmu na Najeriya. Muna yi masu fatan alheri. Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya zannar da ƙasashenmu lafiya. Allah ya dawo mana da tattalin arzikinmu da kwanciyar hankalinmu baki ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya.